Wasu mazan suna iya ƙoƙarin su, kuma akasari masu ɗaukar ɗawainiyar iyalin nasu su aka fi jarraba da mata marasa ji. Matan da suka fi biyayya aure kuma za ku ga akasarin su wallahi mazajen ba sa ɗaukar ɗawainiyar su da na 'ya'yansu. Wani bai san baki da lafiya ce miki sannu ba, bai san ya siya miki magani ba, bai san ya baki abinci ba ma. Wani namijin ma in ya baki abincin ba zai sauke duka nauyin da Allah ya ɗora masa ba. Haba ɗan uwana, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah babana, ka ji tsoron Allah yayana. Ita fa mace amana ce Allah ya baka. Ku dinga sauke nauyin haƙoƙin matayenku, za su yi muku biyayya. Kyautatawa, kyautatawa, ci da sha da sutura wani zai bayar, amma ba magana mai daɗi, ba ja a jiki. Yanzu da akwai wacce ce, "Malama, wallahi mijina na kai ƙararsa gida ya fi so 10, ba shi da lokacin zama mai hira, ba zai dawo ba sai na yi bacci, sannan kuma ba zai tashi fita ba sai lokacin da na tashi da safe na gama breakfast yana karya zai fice, ba zai dawo ba sai na yi bacci." Ya ƴar uwa, duk abin da za a gaya miki akan muhimmancin aure, ibadar aure ya wuce gaban haka. Duk abin da za a gaya miki na misali akan aure, girman ibadar auren ya wuce haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har misali ya bayar, ya ce da za a umarci wani ya sujjada ai wani. Dan Allah maza, ku dinga jan matanku a jiki, ku dinga sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Shi ke kawo raini, suke ganin ai ba kwa yi musu, su ma za a yi muku. Duk da cewa wannan kuskure ne, ba zan fasa faɗa ba. Kowa ya nemi dacewa a gurin Allah. Kallon wani yana yin aiki ba daidai ba, kai ba zai sa ka ce ba za ka ba, sai dai zuciyar ɗan adam. Ku dinga nuna musu kulawa. Matarsa tana da ciki, sannu ba zai iya ce mata, balantana ya ce ya kike ji, balantana ya ce mata me kike so, me za a siyo miki, ba zai ba. Kula wannan ai da daɗi. Ku dinga musu adalci. Dan Allah, dan Annabi maza. Duk wanda ya aure masoyin manzon Allah ne. Ku yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya fi kowa adalci manzon Allah. Duk yawan ibadan manzon Allah da yake da majalisai da zama da sahabbai, yana ba iyalinsa lokaci, a yi soyayya, a yi tarairaya. Amma kai yanzu sai ka ce wai ka fita neman kuɗi, busy ya maka yawa. Duk busy. Haƙiƙa shaiɗan yana zagayawa a cikin jikin ɗan adam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuma cewa, ina jiye muku kada shaiɗan ya dinga raya muku munanan abubuwa a cikin zuciyarku. Sai Allah ya ce haƙiƙa bayina tsarkaka ba zai yi galaba a kansu ba. To don haka nake jan hankalin maza da mata, ku daina tunanin cewa ko ina ɓangaranci ko ina ware wani ina gaya wani. Ko ɓangaranci nake ko ba ɓangaranci nake yi ba. Buƙata ta a nan ita ce dukkaninmu masu kuskure ne. Mu gudu tare mu tsira tare. Zaman aure ibada ne. Ya kai ɗan uwa, kada ba dan ba ta kyautata maka ya sa kai kuma ka fusata. Ka daina sauke nauyin da Allah ya ɗora maka, a'a. Haƙiƙa duk yawanci waɗanda Ubangiji yake ba su gidan aljanna. Kai tsaye kaga Allah ya baka gidan aljanna, wallahi akasarinsu ba yawan sallarsu ba ne, ba yawan azuminsu ba ne, ba kuma yawan zakkarsu ba ne. Kyautata wa ɗan uwanka za ka yi, sai Ubangiji ya maka gafara. Mace ko baka santa ba, in Allah ya haɗa ka da ita ka tausaya mata, uwa ce. Balle wacce Allah ya tsara maka zama da ita a bigire ɗaya. Ta baro mahaifiyarta, ta baro ƴan uwanta, ta zaɓi ta zo ta zauna da kai, ku haɗu ku shiga gidan aljanna tare. Ku yi aikin alkhairi, ku raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda da amana an gama ta. Shaiɗan ku ba yanda zai saka ido ya bar ma'aurata su tafi aljanna salin alin ba sai ya jarabce ku ba. Dole a zaman aure sai an jarabce ka, ita ma an jarabce ta. To don haka dan Allah duk a yanda muka samu juna mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Wallahi haƙurin nan shine matakin nasara. Nasara ita ce kuma ka dace ka shiga aljanna. Kar ka ce ba ta yi maka kaza, kai ma ba za ka tauye mata haƙƙinta ba, za ka yi mata kaza ba ɗan uwa, a'a. Ka yi haƙuri, ka duba Allah, ka yi abin da ya ce ka yi. Ke kuma ke ma kar ki ga baya miki kaza, ki ce ki ma bari ki bijire, a'a. Ke ma ki duba Allah, ki yi abin da Allah ya ce ki yi. Duk wanda a cikin ku ya tsallake wani hukunci na aure, ba fa da wani ɗayan yake ba, da Ubangiji yake. Sheɗan ne yake sa mu muke fusata, muke fushi akan duniyar da ba tabbas ne da ita ba, dawwama za mu yi a cikin ta ba. Don haka dan Allah dan Annabi maza da mata mu yi haƙuri, maza a daure a sauke nauyi da haƙƙin da Allah ya ɗore ko don gudun raini. Yawwa. Ke ma ƴar uwa a riƙe daraja ko don gudun raini a sauke nauyin da Allah ya ce a sauke. Abu umarnin Ubangiji a zauna lafiya. Ina wa kowa fatan alkhairi.
Manzon Allah mai soyayya ne da iyalinsa. Manzon Allah mai kyautatawa ne da iyalinsa. Duk mai ƙaunar Muhammadu Rasulullahi, duk masoyin manzon Allah zaka gan shi da gaske, to yana koyi da halayen manzon Allah. An san ba za a iya 100% ba, amma dan Allah ƴan uwana masoya manzon Allah, ku ja iyalinku a jiki. Ka mai da matarka ƙawarka, ka mai da matarka ƴarka, ka mai da matarka abokiyar shawararka. Ku dinga sauke nauyin da Allah ya ɗora muku, wallahi shi yake kawo raini. Duk wani rainin ƴa mace, in dai za ka yi mata abin da ya kamata ka yi mata, kuma ka yi mata ihsani, ihsani ba sai ka ce in kuɗi ba. Ka mutunta ta, ka bata girmanta, ka yi mata nasiha in ta ba daidai ba. Sannan duk ɗawainiyar da Allah ka sauke, wallahi sai ta ga girman ka. Dan Allah, ƴan uwana maza, na san ku masoyan manzon Allah ne, kuma kuna so ku tashi a ranar alkiyama kusa da manzon Allah. Ku tausaya wa mata, ku tausaya wa mata, zuciyar mata mai rauni ce. A yi haƙuri da juna. Ka sauke nauyi, in baka bata ba ta da inda ce ta samu. Amma sai a dinga saka wa mata ɗawainiyar kansu, ya za ta yi? Kuma ka dinga sa ran za ta yi maka biyayya. Ina ta samu nutsuwa? Dan Allah ku ja matanku a jiki, ku tarairaye su, sannan ku sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Ku yi musu adalci. In sun muku laifi ku musu nasiha. Maza da mata duka ku yi haƙuri, ni kowa nawa ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana, ya ce haƙiƙa shaiɗan yana zagayawa a cikin jikin ɗan adam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara cewa haƙiƙa ina jiye muku tsoro kada shaiɗan ya dinga raya muku abubuwa marasa kyau a cikin zuciyarku. Ya kai ɗan uwana mai albarka, ka sani ita mace mai rauni ce. Ita mace tun da Allah ya halicce ta a rauni ya halicce ta. Rayuwarta gaba ɗaya ba alaƙanta ta rayu da kanta ita kaɗai ba. Tun a farkon rayuwar mace ita a ƙarshen kulawar iyaye take tashi. Kuma a ta biyu rayuwarta ta tashi a kulawar mijinta. Sannan a kulawar ‘'ya'yanta, ita har abada ‘ya mace rauni ne da ita. Shi yasa aka ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Shi yasa ku dinga kyautatawa matanku zato. Ku dinga jan su a jiki, ku dinga kyautata musu, ku dinga haƙuri da su. Sai an yi haƙuri da mu, mu haka Allah ya halicce mu. Akwai matan da da yawa suna son su yi muku abu na kyautatawa, amma kuna gwale su. Yanda kake so a rarrashe ka, ita ma haka take so a rarrashe ta. Dan